الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan shine darasinmu na huɗu a zama na uku a cikin littafin Sharhu Fada'ili menene Fada'ili Shahar Ramadana ko wa qiyami Siyami Ramadana wa qiyami, na babban malami al'allama Ibn Bazin, Allah ji kansa da rahama, sharhin Sheikh Muhammad Salih bin Abdullahi bin Hamdin al-Usaimi, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Za mu tashi a shafi da 20, inda malam zai tashi da faɗinsa cewa: ثم ذكر المصنف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخبر أصحابه أن شهر رمضان شهر تفتح فيه أبواب الرحمة وأبواب الجنة. ننكو نعم. Malai ce: ثم ذكر المصنف, sannan sai mawallafi wanda ya tattaro bayanan wannan littafi, Sheikh Muhammad Abdulaziz ibn Baz, Allah ji kansa da rahama, ya ambata mana cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, kana ya kasance, yukhbiru ashabahu, yana ba sahabbansa labari da cewa anna shahar Ramadan, cewa lallai watan Ramadana idan ya kama, wani wata ne wanda ke shahrun tuftahu fihi abwabur rahma, ana buɗe ƙofofin rahama a cikinsa. Da an ga wata, to da an buɗe waɗannan ƙofofi. Wa abwabul janna, sannan kuma ana buɗe ƙofofin aljanna a watan Ramadan. Wa tuglaqu fihi abwabu jahannam, sannan ana kukkulle dukkanin ƙofofin wutan jahannama. Wa tughallu fihi shayatin, sannan kuma ana ɗaɗɗaura shaidanu a watan Ramadan. Wannan shine maganan Malam Abdulaziz ibn Baz a hadisin da ya kawo mana. Sai Malam Usaimi ya ce: wa hadhihi jumal, waɗannan jimloli da malam ya kawo na cewa ana rufe, ana buɗe ƙofofin rahama da aljanna, kuma a rufe ƙofofin jahannama, a ɗaɗɗaura shaidanu, marwiyatun ghairu hadithin thabitin anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayoyi ne wanda aka ruwaito su, amma malaman hadisi suna da bayanin cewa ba su tabbata daga manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ba, ta fuskan harafi da harafi a haka, sai dai ta ma'ana za mu ji a gaba. Eh, kar gaban ku ya faɗi. Wal abwab al-mufattaha fi Ramadan waqa'at thalathatan fil ahadith an-nabawiyya. Lallai ƙofofin da aka faɗa cewa ana buɗe su sun zo a wurare uku a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu cewa ana buɗe ƙofofi har uku a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahadaha, na farkon su ita ce fathu abwabul janna, cewa in Ramadana ya kama ana buɗe ƙofofin aljanna, ƙofa ta farko kenan. Wahiyar riwayatul muttafaqu alaiha, wannan ita ce riwayan da Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito. Wa thaniha, riwaya na biyu da aka samu cewa ana buɗe ƙofofi, su kuma sun zo ne akan fatwa abwabus sama, cewa ana buɗe ƙofofin sama ne saboda a karɓi addu'o'i. Wahiyar riwayatul Bukhari, wannan kuma riwaya ce wanda Imamul Bukhari shi kaɗai ke ɓanta da ita. Wa thalithuha, hadisi na uku da ya zo yake magana ana buɗe ƙofofi kuwa.
Ya zo ne akan cewa fathu abwabur rahma, ana buɗe ƙofofi ne na rahama. Wa hiya riwayatu Muslim, wannan kuma ita ce riwayan Imamu Muslim. Ma'ana cewa ana buɗe ƙofofin aljanna, Bukhari da Muslim sun ruwaito. Cewa ana buɗe ƙofofin sama ne, Imamul Bukhari ne kaɗai ya ruwaito wannan hadisin. Sannan kuma cewa ana buɗe ƙofofin rahama, Imamu Muslim shi kaɗai ya ruwaito. Wa min ahli ilmi man ra'a annan nau'aini athani wa thalith. Daga cikin malamai ma'abota ilimin hadisi akwai wanda suke ganin waɗannan nau'uka guda biyu, na biyu da na uku, wato cewa ana buɗe ƙofofin sama da cewa ana buɗe ƙofofin rahama, huma riwayatun bil ma'ana, ruwayoyi ne da suka zo suna nuna ma'ana zuwa ga ƙofan aljanna. Cewa ana buɗe ƙofan saman ma'ana ne, suna ishara zuwa ga aljanna ne. Haka wanda suka zo da cewa ana buɗe ƙofofin rahama ɗin. Wa annal mahfuz fil ahadith huwa al-awwal, domin abin da aka kiyaye a hadisai da suka zo suke maganan buɗewa wanda babu ta cewa ko ɗaya a kai, huwa al-awwal, shine na farko, cewa annahu tuftahu abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna ne. Wa huwa ikhtiyaru Abil Fadl, kuma wannan shine zaɓin Abil Fadl wa Ibn Hajar da Ibn Hajar, Allah ya musu rahama. Wa huwa ashbahu, kuma wannan shi ya fi kamantuwa ko shi ya fi kusa, domin da saman da rahaman duk ƙarshe dai makomansa aljannan ake nema da su. Wa in ƙila bi sihhatil alfaz thalatha, idan kuwa ana ganin ingancin lafuzza, an faɗi ingancin waɗannan lafuzza guda uku duka da muka faɗo, fa innan nau'ain al-akhiraini, to waɗannan nau'uka guda biyu na ƙarshe na buɗe ƙofofin sama da rahama, yarji'ani ila al-awwal, to in dukkan su ma sun inganta, to suna komawa ne zuwa ga ma'ana na farko, wa huwa fathu abwabul janna, wanda shine buɗe ƙofofin aljanna kamar yadda muka yi bayani. Malai ce fa amma fathu abwabus sama, idan muka ɗauki hadisin da ke magana akan cewa ana buɗe ƙofofin sama ne, fa innahu yuradu bihi raf'ul a'mali sa'imina ila Allah, to sai zamto abin da ake nufi da cewa ana buɗe ƙofofin sama shine raf'ul a'mali sa'imin, ana ɗaga ayyukan da masu azumi suka aikata na ayyukan ƙwarai, ila Allah, zuwa ga Allah. Ana buɗe sama don a karɓi ayyukan masu azumi ba tare da shamaki ba. Wa taqabbuluhu laha, da kuma karɓan su gare shi, shi Allah madaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, inda za mu samu wannan fahimtar kuwa shine inda Allah madaukakin sarki yake fada a aya ta 10 cikin suratu Fatir, yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi tsarkaka suna hauhawa ne zuwa gare shi, shi Allah. Wal amalu salihu yarfa'u, sannan kuma aiki nagari shi yake ɗaga waɗannan alkalmomin su tafi zuwa gare shi. In kai aiki nagari, to sai ya zamto duk abin da ka faɗa Allah yana sauraron ka. Ma'ana ka buɗe hanyar da Allah zai saurare ka. Idan kana da aiki nagari, kana da aiki na ƙwarai, to ka yi kusa da Allah ta'ala ya amshi abin da kake nema a wurinsa, domin zunubai suna sha makanci addu'a ta ki amsuwa. Kar ku manta hadithin mutumin da ya zo a Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da ash'atha agbara, ga gashinsa ya cakuɗe, ga ƙura ta lulluɓe shi, alaman ya taso daga nisan duniya, ya ci wahala saboda ya zo harami ya addu'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ce anna yustajabu la, ya za a yi Allah ya karɓa addu'an shi? Abincin shi haramun, abin shan shi haramun, tufafin shi haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa to ta ina Allah zai karɓi addu'an shi bayan duk ya tattoshe hanyoyin da za a karɓi addu'an tasa? Ina fata mun fahimci wannan. To kenan an ɗauki wannan bayanin cewa ana buɗe ƙofofin sama, sai ya nuna ana buɗe saboda duk wanda ya aiki na ƙwarai ta fuskan azumi a karɓi aikinsa cikin gaggawa, ba kamar sauran lokuta ba. Allah ka datar da mu. Wa amma fatwa abwabur rahma, idan kuma muka ɗauki bayanin da ke magana akan buɗe ƙofofin rahama na daga cikin hadisan wanda shine ruwayan Imamul Bukhari, ko wane ne na Imamul Bukhari a cikin da ya ce kar ku juya. Na'am, Imamul Bukhari da wace ruwa yake banta? Abwabul janna ko abwabul sama ko abwabul rahma? Allah ya muku rahama, lalle kun cinka.
Wa amma fatu abwabur rahma, in mun ɗauki batun buɗe ƙofofin rahama, fa innahu yutlaqu ala ma'anayaini. To wannan sakakken bayani ne akan ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su shine at-tawfiqu ila anwa'il a'mali salihah, shine a datar da mutum zuwa ga nau'ukan ayyuka nagari. Wai menene al'amalu salih ɗin nan? Shine aikin da aka yi don Allah kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan shine al'amalu salih. Babba ne, ƙarami ne, wajibi ne, nafila ne, a dai shi domin Allah, sannan kuma ya biyo turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal akhar, ma'ana na biyu kuwa shine fatwa abwabul janna, buɗe ƙofofin aljanna. Fal awwalu, idan kuka kalli na farkon da kyau, wanda shine dacewan bawa zuwa ga nau'ukan ayyuka na ƙwarai, ya ta'allaku bid duniya, yana da alaka da gidan duniya. Ko yanzu ba ga kwana a masallaci ba, je ka gidan giya kuma za ka ga wasu a wurin, je ka gidan caca za ka ga wasu, ko je ka wuraren aikata haramun, shaye-shaye, za ka ga wasu a wurin. Amma kai sai Allah ya zaɓe ka, sai ya aje ka a ɗakinsa. To shine at-tawfiq din. Wannan shine dacewa, kuma wannan shine arziki. Allah ya sa maka son addini ba ƙaramin arziki ba ne. San Allah ya sa ka ji kana son addinin musulunci, kana son yin sa, kana son aiki da shi, kana son yaɗa shi, kana so ka ga an yi kai ma kayi, to Allah ya baka dukkan alkhairin da duk duniya ba mai irin alkhairin da aka baka. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, addini ake bashi. Allah ka sa mu mutu akan haka. Fattawfiqu lil a'mali salihah, dan haka nan dacewa da ayyuka nagartattu, huwa fathun, wannan wani buɗi ne babba, li abwabir rahma fi dunya, na buɗewan ƙofofin rahama a nan gidan duniya. Ayyuka mutumin kirki, ba ayyuka mutumin kawai ba. Mun fahimta ko? Yawwa. Wa minhu, daga cikin wannan ko ya ƙunshi qaulul abdi idza dakhala al masjid, faɗin da bawa yake yayin da zai shiga masallaci ya sallah. Ai daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu in za mu shiga masallaci mu ce: Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ya Allah ka buɗe min ƙofofin rahamanka. Lil hadith warid fi sahihi Muslim, saboda hadisin da ya zo ingantacce a cikin Sahihi Muslim. Wa fathu tilka al abwab lahu bitawfiq ila al a'mal salihah, abin da ko ake nufi da buɗe waɗannan ƙofofi da ka roƙa a cikin wannan addu'a yayin shiganka masallaci, ai kana roƙo ne bitawfiq, a datar da kai, ila al-a'mali salihah, zuwa ga ayyuka nagartattu, yu'addi, waɗanda suke kai mutum zuwa, yu'addi ila fati abwabur rahma fil akhirah, wanda suke kai mutum zuwa ga a buɗe masa ƙofofin rahama a gidan lahira, wa hiyal janna, wanda kuma ƙofofin rahaman nan na lahira su ne aljanna. Sai malai mana addu'a gaba ɗayanmu ya ce: ja'alna Allahu wa iyyakum min ahliha. Allah ya sa mu da ku baki ɗaya, ya sa muna da kaso a gidan aljanna. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tughlaqu fihi abwabu jahannam, a watan azumi ana rufe ƙofofin jahannama. Ai abin nufi darul azabi fil akhirah, gidan da ake ɗanɗana ma mutane kuɗa a lahira. Allah ka tsare mu. Wa fatwa abwabul janna, don haka mu gane buɗe ƙofofin aljanna, wa ghalqu abwabin nari, da rufe ƙofofin wuta. A cikin faɗin wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi ga al'ummansa, za mu samu taqwiyatul linnufusi alal amali, ƙarfafan zukata akan su bauta ma Allah, su yi aiki yanda ya kamata. In ka ji an ce an buɗe aljanna, an kulla wuta, aiko za ka ji lallai bari mu ga yadda za mu yi mu shiga aljanna. To akwai ƙarfafan zukata. Ka sani duk wuyan da kake sha babu asara a cikinta in dai Allah zai baka aljanna. Wa targhibun fihi, akwai kuma kwadaitarwa a cikin wannan kalma ta kalmomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske, bi taqribil khalqi ila Allah, ta hanyar kusanto da halittu, wato mutane kenan, zuwa ga Allah. Wa anna Allah azza wa jalla, kuma lallai Allah mai girma da buwaya, yaftahu lahum abwabul janna, yana buɗe musu ƙofofin aljanna, wa yughliqu abwaba jahannam, kuma yana rufe ƙofofin aljanna, afwan, ƙofofin wuta, astaghfirullah. Wal fathu wal ghalq, Don haka nan buɗewa da rufewa almadhkurani waɗanda aka ambata su a cikin wannan hadisi, ukhtilifa fi haqiqatihi ala qawlaini, malamai sun ƙari juna ilimi akan me ake nufi da rufewa da buɗewa ɗin, bis zuwa ga kalmomi guda biyu, maganganu guda biyu. Ahaduhuma, wasu daga cikin malamai suka ce annahu haqqun ala haqiqatihi, ai yana nan gaske ne akan yanda yake, buɗewa dai da rufewa da ka sani. Fatuftahu abwabul janna, ana buɗe ƙofar aljanna kamar yadda ka sa ana buɗe ƙofar gida ko na masallacin unguwarku. Wa tuglaqu abwabun nar, kuma ana rufe ƙofofin wuta kamar yadda ka sa ana rufe gate a jashi a rufe shi. Wal akhar, wasu kuma daga cikin malamai suka ce annal murada bihi, abin da ake nufi da wannan buɗewa da rufewan shine taysiri ta'ati alal khalq, shine za a sauƙaƙe ma mutum yin biyayya ga Allah a cikin watan Ramadana. Kuma za ku ga haka ne. So da yawa ana kama azumi za ka ji kamar ba azumin ake ba, da ka sha wuyan kwana ɗaya biyu sai zama ma jiki. Shi yasa ma za ka yi sitti Shawwal, ana gamawa kai wuf ka shige, don in ka riga ka saba shikenan, an riga an zo kowa ya na kan shi, duk abin da ake gaba ɗaya na mutane sauƙi. Haka ne ko? Yawwa. To shine sauƙinsa. Ko ƙur'ani ne zaka kana karanta ƙur'ani da yawa a Ramadan, in ba Allah ya taimake ka bayan Ramadan sai maka nauyi. To wannan shine sauƙaƙewa. Wal hailulatu bainahum wa bainas sayyi'at, da kuma shamakancewa, rufewan sai zamto shine shamakancewa tsakaninsu da munanan ayyuka. Kun fahimci wannan fahimtan ko? Sai malai ce fal awwalu, don haka masu fahimta na farko qaulu Ibn Munayyir, magana Ibn Munayyir ne a cikin sharhi Sahihul Bukhari da yi, wa akharin, da ma wasu waɗanda ba shi ba sun ambaci wannan. Wathani, wanne ne magana ta farko ɗin? Na'am, cewa me? Ana buɗewa da rufewa, yadda dai muka san buɗewa da rufewa ƙwarai da gaske. Wathani, na biyu kuma shine me? Sauƙaƙe ɗa'a da kuma shamakancewa tsakanin saɓon Allah. Wannan magana ta biyu ta ce ƙauli Iyad, shine maganan Iyad al-Yahsabi fi sharhi Muslim, wanda ya sharhin sa a cikin sharhin cikin Sahih Muslim da yayi, wa akharin, da wasu ma wanda ba shi ba sun ambaci wannan. Sai malai ce wasahihu minhuma, abin da dai fi fitowa na inganci a tsakanin waɗannan maganganu, al'awwal, shine na farko, buɗe wannan da rufewa da muka sani. Fa innal asla kaunul khitabi shar'i alal haqiqa, domin abin da yake asali sananne shine maganan duk da shari'ar musulunci ya faɗi wani abu, to ana barin shi ne a yanda yake, wafqa ma ta'rifuhu al-arabu fi kalamiha, gwargwadon yadda Larabawa suke sanin shi asalin maganansu. Kuma Larabawa an ce buɗe sun san buɗewa, an ce rufe sun san rufewa. Fa innal araba, domin su Larabawa, ta'rifu, suna sani, min ma'ana abin da ake nufi da fathul abwab wa iglaqiha, abin da ake nufi da buɗe ƙofa da kuma rufewa, tashri'uha wa isaduha, wato shar'antawa zuwa gare ta da kuma asalin wato kulle ta. Fal fathu tashri'un laha, domin buɗewa shar'antawa ne gare ta, wal ghalqu isadun laha, sannan kuma rufewa yana dai da ma'anar rufewa ne na ƙofa da aka sani. Wal aslu, kuma abin da yake asali sananne shine hamlul kalami ala haqiqatihi, a ɗauki magana a yanda take in ba wani abu ne zai juya ta ba. Wa qawluhu, sannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa tughallaqu fihi shayatin, kuma ana ƙuƙƙulle, ana ɗaɗɗaura shaidanu, ai tusalsalu fil quyudi, wato za a ɗaure su da sarƙa cikin dabaibayi, kama fil lafzil muttafiqu alaihi, kama fil lafzil muttafaqu alaihi, kama yadda ya zo a cikin lafazin Imam Bukhari da Imam Muslim. A cikin hadisin suke cewa wa sulsilati shayatin, kuma za a ɗaure shaidanu a cikin sarƙa, ai ju'ilat, za a sanya musu, fiha, za a sanya su as-salasil, a cikin sarƙoƙi, kamar yadda muka san dai ana sa sarƙa a ɗaura mutum mai laifi. Waqtilifa fi ta'yin hadhihi shayatin ala qawlaini. To sannan kuma malamai sun yi saɓani ko sun ƙaru juna ilimi akan wasu irin shaidanu ne ake ɗaure su a watan Ramadana ɗin nan.
Wanne ne daga cikinsu? Ahaduhuma, wasu daga cikin malamai suka ce annahu yatanawalu shayatin kullaha, ai ma'anan hadisin yatanawalu, ya tattaro, ash-shayatin, shaydanu ne, kullaha, gaba ɗayansu. In dai shaidanun aljanu ne, to ko za a ɗaure su. Wal akhar, na biyunsu kuwa, annahu yahtassu bi ba'dha. Wasu malamai suna da fahimtar wannan ɗaurewan yahtassu, yana keɓanta ne kaɗai, bi ba'dha, ga wani sashin su banda wani sashi. Ahaduhuma, wanda suke da fahimta na farko cewa ana ya shafi dukkan shaidanu, annaha shayatunul mustariqatu lis-sam'i, su ne shaidanu waɗanda na yi tsallake ko? Wal qa'iluna bi ikhtisasihi, waɗanda suke magana da cewan an keɓance wasu shaidanun ne banda wasu, su ma mukhtalifuna fihi ala qawlaini aidan, su ma sun ƙaru junansu ilimi akan cewa shaidanun da ake zaɓa a ɗaure su ɗin, su ma suna da maganganu guda biyu ƙarƙashin haka. Ɗaya daga cikin fahimtar masu cewa wasu daga cikin shaidanu ake ɗaurewa, suna fahimtar cewa annaha shayatinul mustariqatu lis-sam'i, su ne shaidanin da suke sato magana na mala'iku daga sama su zo su sanar da bokaye masu sihiri, wanda Allah ta'ala ce yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yi bayani mai faɗi a hadisi, ya ce in suka ji gaskiya ɗaya, sai su zo su haɗa da ƙarya 100, sai su gaya ma bokaye da 'yan tsibbu. Shi ne da aka ga boka ya zo ya faɗi wani abin da Allah ya riga ya zartas, ya faɗa ma mala'iku, aljani ya ji ya ɗan kawo mishi, in ya riƙe ɗaya da mutum ya zo sai ya faɗa mishi wannan abin da Allah ya riga ya zartar da shi, kuma baya daga cikin ilmul ghaib, dan an riga an faɗa an fitar da shi kafin Allah ya faɗi, ba wanda ya sani. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, to shine suka ce waɗannan shaiɗanun ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin suratul shu'ara kamar yadda muka ambata. Huwa qaulul Hulaimi, wannan shine qaulul Imam al-Hulaimi, sahibu, ma'abocin littafin al-Minhaju fi Sha'bil Iman. Wannan ita ce fahimtarsa da kuma bayaninsa. Wal akhar, wasu kuma daga cikin wanda suka ce su ma wasu shaidanun ne banda wasu, mukhtassun bi shayatin, sun ce wannan ɗaurewan ya keɓanta ne ga shaidanun aljanu al'atiyatul mutamarrida, wato masu taurin kai kangararru, waɗanda suke da taurin kai kangararru su ake ɗaurewa, tunda su ma ai akwai masu bautan Allah a cikinsu ko? Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu walamma qudiya wallaw ila qaumihim qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah, har zuwa ƙarshe abin da suka faɗi. Kaga ya nuna akwai nagari a cikinsu, hadda malamai masu da'awa, haka ne ko? To wannan kuma wani na iya cewa, to algafata malaya, muke ganin da azumi wasu na da ciwon aljanu sai rinka tashi. To kai ma baka ganin da azumin wasu mutanen kirkin nagari ana azumi, wasu ma suna kuskure su laifi su ma? Ka ɗauki wannan ma'anan, su ma kenan wasu kenan zamiya ya ɗauke su. Don haka hadisin Annabi gaskiya ne, faɗinsa gaskiya ne. Shakka akan shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam zai halakar da kai. In Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya inganta, da imani za ka hau, ba da tunaninka ba. In ka hau da tunaninka, rami za ka faɗa. In ka hau da imani, sai ka tsira. Allah ya taimake mu. To shine ya ce shaidanun da suke masu taurin kai kangararru. Wa huwa qawlu Abi Bakr bin Khuzaima, wannan ita ce magana Abubakar ibn Khuzaima, sahibu as-sahih, ma'abocin littafin as-sahih. Wa asahhul qawlaini, kun san Malam Usaimi akwai faɗaɗawa ko? Shi yasa na tafi a guje dai mu je ƙarshe. Yace wa asahhul qawlaini, in dai ka hada duk waɗannan maganganu guda biyu, mafi ingancinsa da fitowa fili shine annal salsalata takunu lishayatin kulliha, wannan ɗaurewa da sarƙa yana kasancewa ne ga shaidanu gaba ɗayansu, ala ikhtilafi ahwaliha, gwargwadon saɓawan yanayinsu, duk dai yanda za a je a dawo. Fayandariju fiha, don haka nan dai yana shiga cikin wannan maganan da muke yi cewa ash-shayatin al-atiyatu wa ghairul atiya, ya ƙunshi shaidanu waɗanda suke masu taurin kai da wanda masu taurin kai ba. Wa shayatin al-mustariqa, Da kuma shaidanin da suke sato maganan mala'iku, lissam'i, na abin da suka ji, wa ghairil mustariqatu lissam'i, da wanda ma ba sa sato wannan maganan. Shi yasa za ku ga yula, kun san yula ko? Taurariya mai wutsiya, da shi Allah ta'ala yake jifansu. An koyar da mu har addu'an da ake in ka ga wannan. Allah ɗaukin sarki yana amfani da taurari wurin jifansu da shi. Fa jami'u shayatin, dan haka ne dukkan shaidanu, tusalsal, ana ɗaure su, wa tusaffad, kuma ana tamke su a cikin mari. Thumma zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala, sannan Malam Bin Baz, Allah ya masa rahama, sai ya ambata, ya ce ya ambata mana arba'ata ahaditha, wasu hadisai guda huɗu, fi bayani fadli siyami Ramadan, wanda suka yi magana akan falalan azumtan watan Ramadana, wa qiyamihi, da kuma tsayuwa da sallan dare a cikinsa. Faƙala, sai Malam Bin Baz muka ji ya ce, wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, idza kanat awwalu lailatin min Ramadana, idan daren farko na watan Ramadana ya kama. Mun wuce matsalan yaushe ne daren farko ko? Muka ce yaushe? Ranar da aka ga wata. In aka ga wata yau bayan isha'i, shikenan daren farko ya shiga. In kana da ƙarfin himma ma ka yi tarawihin ka kakkarasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan daren farko na Ramadana ya kama, futihat, za a bubbuɗe abwabul janna, ƙofofin aljanna. She ƙofofin na da yawa, kuma daga ciki akwai babun Rayyan, ƙofan da ake kira da suna Ar-Rayyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofan sai mai azumi, mai yawan azumin nafila. Za a kira shi a ce, ina aina sa'imun, ina masu yawan azumin nafila, yau ga rananku, ku zo ku samu darajar da wanda ba ku ba ba zai samu ba. Suna gama shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rufe kofan gaba ɗaya, ba za a sake buɗe ta ba kuma, kasuwanta ya tashi. Allah ka sa muna da rabo. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi, wa thiqatuhu wa rijaluhu thiqatun, sannan mazajen hadisin amintattu ne. Lakin, sai dai, yushbihu anna fi riwayatihim ghalatan, yana kama da, yana nuna alaman kama akwai kuskure a riwayan. Fa hadisi Abi Huraira ta hadha, domin hadisin da Abi Huraira ya ruwaito ɗin nan, fi sahihaini, a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ya zo, ba Ibn Majah ba. Kun gane ko? Hadisin ya inganta, sai dai ambata cewa ya zuwa Ibn Majah, hadisin yana cikin Bukhari ne da Muslim. Bi zikri fatih abwabul janna, dan shine hadisin da ya zo ke cewa bayanin buɗe kofofin aljanna. Mun muto shi ma a baya. Kun gane ko? Yace buɗe kofofin aljanna, ya ce Bukhari da Muslim suka ruwaito. Buɗe kofofin sama, Imamul Bukhari. Buɗe kofofin rahama, Imamu Muslim. To shine a nan da aka kawo hadisin sai ce na ga akwai kuskuren wurin ambatan wanda ya ruwaito hadisin. Bukhari da Muslim ne hadisin ya zo a ciki, ba a cikin Ibn Majah ba. Ina fata an gane. Wannan kuma kuskure ne da ba aibi ba ne shi. Bi zikri fati abwabul janna, dan a cikin sa ne bayanin buɗe kofofin aljanna ya zo, wa tagliqi abwabun nar, da rufe kofofin wuta, wa tasfidu shayatin, da daura shaydanu, duna zikri mazidin min aljumla, ba tare da ambatan abin da ya karu, min aljimal, na daga sauran jumlolin ba, wanda aka ce ana kaza da sauransu. Fa aslu hadha alhadith, asalin wannan hadisi dai, mahfuzun duna mufassal, mahfuzun wanda aka kiyaye ne, aka kiyaye shi iya nan. Ana zuwa cewa ana buɗe kofin aljanna, ana rufe na wuta, sai ya tsaya a nan. Duna mufassal siyaqihi, ba tare da rarrabe sauran siyaƙinsa da ya zo ba na ɗoriya akan wannan. Wa qawluhu fi awwalihi, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a farkon hadisin da ya ce idza kanat awwalu lailatin, idan taran farko ya kasance, muwafiqun fi ma'ana, yana dacewa da ma'anansa, lima fi sahih, wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Wa idza dakhala shahru Ramadan, wanda shi Imamul Bukhari cewa idan watan Ramadana ya shiga, kun ga yayi daidai da idan daren farko na Ramadana ya kasance. Fa inna dukhulahu, domin shigan daren farko na Ramadana, ya kunu bi awwali lailatin, ai yana farawa ne, yana kasancewa ne da dare na farko na watan.
Fa muqaddamul yawm, gabatar da yini inda al'arab, a wurin Larabawa, in suna so su yi maka kirgan kwanaki, sukan fara gabatar da lailatu sabiqa, daransa ne da ya wuce. Shi yasa ko nan muka zo muka ce yau muna ranar Laraba, daren yaushe? Daren Alhamis. Duk wanda ya kawo ne akan yukawwirin laila wan nahari, a nan ne suka tattauna, kuma ƙarshe suka rinjayar da wannan da dalili mafi ƙarfi. Fa idza stahalla hilalu shahr ramadana, dan haka dai idza stahalla hilalu shahr ramadana, idan jaririn watan Ramadana istahalla, hilal shine ƙaramin jaririn wata, jaririn wata da ake gani farko farkon shi, idan ya kasance istahalla, ya bayyana a sarari, bi ghurubi shamsi tasi wal 20, a sanadiyan faduwar rana na 29, wa ru'yati hilalihi, kuma ya zamto an ga jaririn wata a wannan, tunda ba a ganin wata da rana, sai da sai rana ya faɗi ko. Sannan kuma kun ga a wannan gaban ya kamata mu ja hankalin junanmu. Da yawa ana yawan rikici akan al'amarin ganin wata. Wanda suke da tunani su ne waɗanda za su yi shiru, da yawan mutane kuma su yi ta tsoma baki, da mai suka, hadda mai zagi, hadda mai habaici, a ce sarkin musulmi kaza, a ce kaza, a ce kaza. Na rantse da Allah, na abun kuskure ne da jahilci ake yi, kuskure ne da jahilci. Duk abin da baka da ilimi a cikinsa, fala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka aukawa abin da baka san shi ba. Ku je ku karanta Sahih Muslim. Wani zai ce to mu an ce mana 1 ga wata, ga wata ɗirke ke a sama, ka ji ba gidaje, baka da karatu, ba filinka ba ne, ka bar masu filin su yi magana. Wata yakan iya fitowa da ƙanƙantan girma, yakan iya fitowa da babba. Wanda suka sani sun sani, wanda suka karanta sun sani, ba da girman shi ake gane shi ba. Mun fahimta ko? Ya muka gan shi ya daɗe bai faɗi ba? To ai dama ya fito tun a yini, tun a yini yake fitowa. Kai sanda za ka gan shi fa ya kwana kusan 2, sannan idan ka iya ganin shi, kuma kai kana ƙirga shi a ɗaya bayan ya ɗauki awa kusan 48. Ina fata mun fahimci wannan. Kuskure ne ƙwarai da gaske ake yi. Sannan dukka kaddara ma waɗanda suke abin nan, na farko dai mutane ne amintattu a cikin al'umma, na biyu kuma ba jahilai ba ne, suna da ilimin wannan abin. An tattauna da su, sun amsa tambayoyi, sun yi bayanai. Na uku kuma sukan fata shi su fita. Ni na sani an gayyace ni ya fi so huɗu so biyar, ban samu dama ba ne. Akan fito lokaci can ƙarshen gaban train station ɗin na Rigasa da kuke gani, su hau saman dutse su jira rana ta faɗi don su dubi wata. Kuma suna wannan so 12 a shekara, ba Ramadana kaɗai ba. Kai kuma kana nan ka cika ciki da kuka kana zagin mutane, baka taɓa fita an yi da kai ba, baka tashi ka yi karatu ba, sannan kuma kai baka bi asali ba, abin da ka sani zagi da ɓata mutane. Wannan kuma bayan da al'umma ta ci gaba da irin wannan, ka ɗauki rigan jahilci ka sa ma kanka, kuma kai ta zagin masu ilimi, wallahi in kai wasa sai an biya su da sallanka da azuminka. Kuma ba biyan su kake yi ba, su suka sa kansu. Aka ce wanda suka gani su faɗa. Yanzu dukka ƙaddara ma da sun yi mana ƙarya, mun je gaban Allah, ya Allah mun yi azumi, su suka yi ƙarya, ga su nan, ka fita ko baka fita ba? Sai su yi ma Allah bayani. Amma in ja jama'a na ka ja naka, in zagi kai zagi, to yaushe kuma za a tausaya ma al'umman ta abin da ya kamata? Babu rana kenan, babu rana kenan. Jama'a ina fata mu fahimci wannan. Don haka batun soke-soke da zage-zage a watan azumi ya kamata a daina shi, an wuce wannan, ƙauyanci ne. Mutanen nan da ilimi suke yi, in sun sa san rai a ciki su da Allah, mu mun gama namu, ba dai kenan ba. Ballantana muna kyautata musu zato, wallahi ba mu tsammanin za su yi akan abin nan. Don duk wanda ya san waɗanda suke cikin tafiyan, a babin kyautata zato sai ka kyautata musu zaton ba za su jefa al'umma kawai saboda su zaluntar da su ko makamancin wannan ba. Kuskure kuma na ilimi waye baya yi? Kullu banu adama khata'un, dukkan adam suna kuskure. Mafi alkhairin masu kuskure ma Allah ce masu tuba in sun gane. To in ka gane sun kuskure, je ka gaya musu, ba zagi za ka a social media ba. Je ka nan Magadishu, ofishin su na nan, rubuta takarda, yi bayani na ilimi, ka ce kaza kuskure kuke yi, kaza ku, in ba su gyara ba sai ka fito ka faɗi. In ta tabbata kai ke kan ilimi ko ba su gyara ba, sai ka fito kai bayani. Amma ka fake mutum ya ta zage-zage, gaskiya ba daidai ba ne.
Allah shiryar da mu baki ɗaya, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ku yi haƙuri, ina ga wannan gaba yana da muhimmanci ne, saboda mu a Najeriya galibi ana rikici akan abin da ma bai kai ya kawo ba ne. Idi ya haɗe da ranar Juma'a, azumin Arafa ran Asabar, shikenan sai a yi ta rikici. Amma asalin wanda yake tushen ne asali, ba wanda ya damu da ya tsaya a yi shi yadda ya kamata. Allah ka shiryar da mu. Ina ne? Idan stahalla hilal shahr Ramadana ko bi ghurubi shamsi tasi wal 20 wa ru'yati hilalihi, kuma aka ga jaririn watan sa, au kamali shahri Sha'bana wa ghurubi shamsi 30, ko kuma ya zamto watan Sha'ban ya cika 30 kuma rana na 30 din ta faɗi. Kaga wannan ba sai an je duba wata ba. Kana dukhulu shahri ba'da ghurubi shams, sai ya kasance kenan watan azumi ya shiga bayan faduwar rana. Annabi sallallahu ya ce sumu li ri'atihi, ko ku yi azumi in kun ga wata, in ba ku gani ba fa ya ce ku cika 30. In ya cika 30 ba batun kuma ka jira, daga nan sai sallah idan azumi ne, in kuma Sha'ban ne daga nan sai azumi. Fallafzul mazkur, wannan lafazin da aka ambata, muwafiqun fi ma'anar riwayatil mujmala, wato yayi daidai da riwayan da ta zo a dunkule fi sahih, a cikin Sahihul Bukhari. Wa mimma yabni ala hadha, yana daga cikin abin da zai ginu akan wannan a min al masail al fiqhiyya, da daga cikin matsaloli na fiqhu, shine allati yaghlitu fiha an-nas, wanda wasu mutane suke kuskure a cikinsa, shine insha'ul umara, kirkiran zuwa umara. To nan kan mu tafi a guje ko ina mu yanzu ana ta shinkafa da dawa ne. Shine kirkiran tafiya umara, tunda akwai umaran azumi ai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mene, yin umara a watan Ramadana daidai yake da aiki ladan aikin haji. A wata riwaya ya ce daidai yake da ladan aikin haji tare da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga abun so ne, haka ne, amma ga wanda Allah ya bashi dama. Wasu sukan kirkiri umara qabla ghurubi shamsi yawm tasi wal 20, gabanin ranar 29 ga watan Ramadana ya faɗi, ga tsaran mene 29 ga watan Sha'aban, sai kawai su tashi tun da rana cikin yini. Kun ga ana gobe azumi kenan. Alladhi thabata shahr Ramadan, gabanin su samu tabbacin tabbatuwan watan Ramadana, bidukhulihi, da shigansa, ba'da ghurubi ha, bayan faduwar rana, sai su fita tun da yamma kafin rana ta faɗi. Aw fi yawmi 30 min Sha'ban, ko kuma a cikin yinin 30 ga watan Sha'ban idan Sha'ban ya kai 30, qabla ghurubiha, gabanin rana ta faɗi, bi niyyati ja'liha umaratan fi Ramadan, suna da niyyar cewa wai ai su sun tafi umara ne a watan Ramadan, sai dai fa Ramadanan bata shiga ba tunda rana bai faɗi ba. Kun gane abin da yake nufi? Yawwa, fayaksuduna ilal miqat, sai su nufaci miqati inda ake ɗaukan harami, qabla ghurubi shamsi, tun kafin rana ta faɗi. Fayaqiduna ihramahum, sai su ɗaura ihramin su a nan wurin, su wanka su ɗaura ihrami. Thumma yadkhulun, sannan sai su tashi ko su shiga Makka. Wala yashra'una fi tawaf, amma ko da sun shiga Makan ba za su je su fara dawafi ba, tunda dama an ka zuwa za ka je kai dawafi ko in kai wanka kai niyya daga miƙati, sai me? Sai ka wuce dawafi. In ka gama dawafi sai me? Sai sa'ayi. Haka ne? In mutum ya gama sa'ayi sai je ya aski, shikenan ya gama umara. To in suka taso su daga miƙati, ya kamata sai an shiga Ramadana sannan za su miƙatin siniya, amma sai su je miƙatin siniya su sa ihrami su tunkari Makka. In suka shiga Makan sai su je ba za su yi ɗawafi ba, ma'ana ba su fara umaran ba, za su jira rana ta faɗi sai su fara. Amma sun manta cewa sun baro me miƙatin da ake yin niyya. Shine abin da yake nufi cewa wala yashra'una fi tawaf, ba sa fara yin dawafi wa sa'ayi da yin sa'ayi illa ba da taqiqi dukhuli shahri Ramadana, har sai sun samu tabbacin labarin cewa watan Ramadana ya shiga. Fal umratul waqi'a minhum, wannan umarar da ta faru daga gare su suka aikata, laysat ramadaniyya khalisa, ba tantagaryen umara ce ta watan Ramadana ba. Faminha, wani ɓangaren umaran nasu, ma waqa qabla Ramadan, ya fara tunkan Ramadan ta shiga. Wa minha, wani babin ɓangaren umaran kuma, waqa ba'da Ramadan, ya shiga a cikin watan Ramadana suka fara.
Kun ga sun zama kafa ɗaya ciki ɗaya waje. Fal ihram waqin qabla Ramadan, ihramin dai da suka yi ya faru kafin Ramadan, wannan ba su samu ladan wanda yi a Ramadana ba. Wa amma tawafu was sa'i, tawafin da suka yi da sa'ayi kuwa, fa waqi'ani ba'da dukhuli Ramadan, su sun faru bayan shigan watan Ramadan. Wala tasiru al-umrata ramadaniyya, dan haka wannan umaran tasu ba za ta kasance ta Ramadana ba, hatta ta kuna kullaha waqi'atan fi Ramadan, har sai idan duka sun yi ta a cikin watan Ramadana ne. Malam ya ce faman arada ta'jila umratihi, dan haka duk wanda yake so ya gaggauta aikin umaransa, fi awwali lailatin, a daren farkon min Ramadana, na watan Ramadana, umira bitahammul, an umurce shi da ya bi sannu a hankali, hatta ya tabbata dukhuli shahri Ramadan, har sai ya tabbatar da watan Ramadana ya shiga, bi gurubi shamsi 30 min Sha'ban, ta sanadiyan faduwar rana na 30 ga watan Sha'ban, aw gurubi shamsi tasi wal 20, ko faduwar ranar 29 na watan Sha'ban, ma'a thubuti ru'yatil hilali ba'daha, tare da samun tabbacin an ga jaririn wata bayan faduwar ranar. Fa idza thabata dukhulu shahr, idan ya tabbata cewa watan Ramadana ya shiga yaqinan, kana da mai tabbaci, ba an ce ka ce ba, a qada ihramahu, a wannan lokacin sai mutum ya daura ihraminsa, thumma dakhala ila al-haram, sannan sai nufaci harami. Allah ya kai ni da ku baki ɗaya. Wa adda baqiyata umratihi, sai ya je ya aikata, ya sauke nauyin sauran aikinsa na umara. Malai ce thumma zakara fil hadithi ma taqaddama bayanuhu, sannan sai malam ya ambaci hadisin da bayaninsa ya riga ya gabata, min fati abwabil janna, na cewa ana buɗe ƙofofin aljanna, wa tagliqi abwab jahannam, da kuma rufe ƙofofin jahannama, wa annahu tufattahu abwabul janna, kuma ya faɗa mana cewa lalle ana buɗe ƙofofin aljanna, fala yughlaqu min hababun, ta yadda ba a rufe ko ɗaya daga cikin ƙofofinta, wa tughallaqu, sannan ana kukkulle abwabu jahannam, ƙofofin jahannama, fala yufattahu min hababun, kuma ba a rufe ƙofan wuta ko da guda ɗaya. Wa kaza ma sabaqa min tasfidi shayatin, haka maganan take, ya bayyana gare mu cewa ana ɗaura shaidanu, ma'al huddi ko ma'al hiddi alal khairi, tare da kuma zaburar da mu akan mu aikata alkhairi, wa tahdhiri min sharri, kuma ana gargaɗin mu da mu nisanci sharri. Min qaulihi, mun fahimci haka ne a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa yunadi munadin, kuma mai kira zai yi kira ya ce ya bagi alkhairi, ya kai mai kwaɗayin alkhairi, aqbil, kusanto ga alkhairi nan Allah na saukewa. Wa ya bagiyar sharri, ya kai wanda kake neman aikata sharri, aqsir, takaita, karka aikata sharrin nan. Fal amru, haka ne, fal amru li baghi alkhairi, dan haka nan umarnin da aka bayar ga wanda yake fatan samun alkhairi, ana umurtansa ne bil iqbali, da ya fuskanto, da'awatun ila filil hasanat, ana kiran shi zuwa ga zuwa aikata alkhairi. Ya kai mai sa alkhairi, kusanto ka zo ga alkhairi nan ya samu ka yi. Wa da'watu fa'il shar, sannan kuma ana kiran wanda yake aikata sharri, ila an yaksira, akan ya takaita sharrin nan, min amalihi, na daga ayyukansa da yake marasa kyawu. Wannan kuma ma'anansa da'awatun, kiran mai aikata laifi ake yi, ila tarki sayyi'at, akan ya bar munanan ayyuka. Wa bagil khair wa shar, idan aka ce wanda yake da kwaɗayi ko son aikata alkhairi da mai son kwaɗayi ko son aikata sharri, muridahuma, wanda ake son alkhairi ko sharri gare su, su ne waɗanda ake nufi a wannan wuri. Muridahuma, waɗanda suke yin nufin aikata alkhairi ko sharri, shine ma'anan bagi ɗin. Sun maƙala, sannan sai malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da wuyayo bayi da yake yantawa daga wuta, wa zalika kulla lailatin, wannan kuma yana faruwa ne a dukkanin daren watan Ramadana. Wal atiqu, wanda aka yanta shi daga wuta kuwa, huwal mukhallasun naji, shine wanda ake kuɓutar da shi kuma a tsiratar da shi, alladhi fukkat ruqbatahu, Wanda ake yanta wuyan shi, ai nafsuhu, ake yanta ran shi, ya zamto ya kuɓuta, ya tsira, min azabin nari, daga azaban wuta. Allah ka samu a cikinsu. Fasara atiqan minha, sai mutum ya wayi gari ya zamto yantacce daga wuta, ba zai shiga ba. Kenan aka samu mutum suna Atik, ana masa fatan mene? Allah ya yantar da shi daga me? Azaban wuta. Wal ahadithul waridatu fil itqi, hadisan da suka zo suke magana akan yanta mutane daga wuta fi Ramadan, a watan Ramadan, da'ifatun, waɗannan hadisai ne masu rauni ƙwarai da gasken jimala. Lakin sai dai abin da ake so mu sani, majmu'a ma yurwa min al ahadith, wato jumlar hadisan da ake ruwaitowa fi fadlihi, akan falalan watan Ramadana da samun yantuwa daga wutan, ya dullu ala taqriri ma'anahu, yana nuni akan tabbatar da ma'anan cewa ana yanta wuyayo. Kun fahimci magana? Hadisan da suka zo da maganar itqu minan nari ba su inganta ba a fuskar lafazi da an gane, amma a ma'ana wasu ayoyi da hadisai sun tabbatar da cewa me? Ana yanta mutane daga wuta din. Bambancin shine ka ce annabi ya ce, alhalin bai tabbata ya ce ba. Kun fahimci maganan? Amma ana yanta mutane daga wuta, e tabbas ayoyi da wasu hadisan za su nuna ma'anan cewa ana yanta mutane daga wuta, kuma za mu ji. To sai ku juya.